Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makahon Gida na marubuciya Momin Musaddiq, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Hajiya Maryam ce tsaye a bakin ɓangaren Sarauta, sai faman buga ƙofar take da wani ƙaton ƙarfe tana son buɗewa. Cikin sa'a kuwa ta samu ta buɗe, cikin gidan ta shiga, direct ɗakin Khalil ta nufa. Ƙofar ɗakin shi ma a kulle take. Da sauri ta shiga kicin ta ɗauko ƙaramar wuƙa ta buɗe shi. Bincika ɗakin ta fara yi tana neman takardun kamfanin Khalil kafin Alhaji Tijjani ya zo take son ta ɗauka, ta ɗauki sauran sannan ta bashi wasu ta ce ga waɗanda ta samu. Sosai ta birkita ɗakin amma bata samu komai ba. Haka ta haƙura ta nufi ta fita daga ɗakin tana huci da masifar gajiya. Abin da Hajiya Maryam ba sani ba, Khalil duk ya ɓoye muhimman takardunsa a ɗayan gidansa da ba kowa ya sani ba. Sannan ya zuba masu tsaro sosai a cikin gidan. Fitowa ta falo ta zauna tana tunani a ina za ta samu waɗannan muhimman takardun. Duk iya tunaninta da sauran ɗakunan ta bincika amma bata samu ba. Sai ɗan kuɗaɗensa kawai da ta gani, haka su ma ta kwashe su. Zinat ce ta shigo ta same ta ce, "Momi, wai yau lafiya kika shigo nan kika zauna? Ko akwai abin da kike nema ne?" Ta tambaye ta tana mai leƙa hannunta da Momi take ɓoyewa. Kallon ta ta ce, "Akwai abin da nake dubawa ne, gashi har yanzu ban samu ba." Taɓe bakinta Zinat ta ce, "Shine dukin bikin haɗa gumi sai ka ce mai neman haƙƙinki?" Daga kai Hajiya Maryam ta tana kallon ta sannan ta ce, "Zinat, wai ni kike faɗa haka? Yo Momi, dukin bikin ɗaga hankali akan abin da ba naki ba. Ki yi haƙuri kawai ki bar mishi abinsa, maybe ma dukiyarsa ta koma tawa." Hajiya Maryam ta ce, "Kamar ya ta koma taki? Kina tsammanin ke zaki samu ne? Sosai ma kuwa. Kin ga idan ne ciki na haihu ai dole dukiya ta koma tamu." Tsaki Hajiya Maryam ta ce, "Dalla matsa can. Ke da mijin ko ɗakin ki bai taɓa shiga ba, ta ina zai miki wani ciki? Ki haƙura da aurensa kawai yarinya." Ta ƙarasa maganar tana fita daga fat ɗin. Zinat ma bin bayan ta tana cewa, "Momi, ya zaki fita baki gyara mishi ɗaki ba? A haka zaki bar mishi ɓangaren nashi?" Ko kallon ta bata yi ba ta yi ɓangaren ta. Idi mai gadi ne ya zo ya rufe wa mai gidan nashi ɓangaren tare da riƙe makullin a wajensa. Dakta ne akan Rauda yana ta faman duba ta, sai da ya tabbatar da ba wata matsala sannan ya ce a karɓo mata abinci ta ci, akwai magungunan da za ta fara sha yanzu. Kasancewar asibitin akwai inda ake ba marasa lafiya abinci, can Khalil ya nufa ya karɓo mata duk wani abin da ya san za ta iya ci. Ko da ya dawo, Hajiya Fatima tana wanke mata baki. Bayan ta gama ya zauna da kansa ya fara bata duk wani abin da za ta iya ci. Ta ɗan ci abincin kasancewar ta tashi da muguwar yunwa. Sannan ta sha tea, ya bata magani sannan ta kwanta. Kallon mutane kawai take amma ta kasa magana, bakinta ya kasa furta ko da e ne. Khalil ne ya ce, "Abba, amma kamar har yanzu jikin nan nata babu daɗi." Kallon sa Alhaji Tasi'u ya ce, "Ai sai a hankali Khalil, komai zai daidaita. Insha Allah kamar yadda ta farfaɗo haka za ta samu lafiya a hankali da yardar Allah." "To Allah ya sa, Abba." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Alhaji Tasi'u ne ya ce, "Lokacin sallah azahar ya yi, bari na wuce masallaci. Khalil, ka yi alwala ne?" Amsa mishi ya da "A'a Abba, amma ka je, idan na yi zan zo." Da to ya amsa mishi ya fita zuwa masallacin. Yaran da Alhaji Tijjani ya saka aiki ne tsaye a bakin asibitin suna tunanin ya za su yi su shiga. Dan police ne ko ta ina. Kuma sai ka faɗa musu wajen wa ka zo za su barka ka shiga. Ɗaya daga cikin yaran ne ya ce, "Oga, mu tafi kawai, duk lokacin da suka fito sai mu kashe su." Ogan nasu ne ya ce, "Kai wato dai baka da hankali. Alhaji ya ce har yarinyar mu kawar, to ita wace za ta fito? Dole shiga kawai za mu yi mu yi aikin mu." "To oga," suka amsa mishi. Khalil ya gani yana fitowa zai shiga masallaci, da sauri ogan nasu ya ce, "Yauwa, ga yaron, dole mu yi aikin mu, kowa ya shirya." Haka kowa ya ɓuya inda suka tabbatar ba za a gansu ba.
Ogansu ne ya saita bindiga, sai da ya daidaici Khalil sannan ya harba masa a ƙirji. A lokacin Khalil ya faɗi, jini ya wanke masa jikinsa. Police ɗin wajen ne suka fara ƙoƙarin taimakawa Khalil tare da fara dube-dube ko za su ga wanda suka yi harbin. Ɗaukar shi suka yi suka shigar da shi cikin asibiti. Wasu kuma suka fita wajen neman waɗanda suka yi harbin. Doctors ne suka fito a guje suka yi kan Khalil suka ɗauke suka shiga da shi da gaggawa dan jini ne yake fita sosai a jikin shi. Alhaji Taso kuwa suna cikin sallah suka ji harbi. Sosai zuciyarsa ta hau bugawa, da ƙyar ya samu ya idar da sallah. Masallaci ya duba amma bai ga Khalil ba, nan bugun zuciyar shi ya ci gaba da bugawa da ƙarfi. Da ƙyar ya samu ya fito daga masallacin. Wani dakta ne ya zo wajen shi ya ce mishi, "I'm sorry Alhaji, yaronka ya samu hatsari." Waro ido Alhaji Tasi'u ya ce, "Wani irin accident, dakta? Me ya samu yaro na? Please ka yi mun bayani." Ya ƙarasa magana a rikice. Ka yi haƙuri Alhaji, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu yaronka zai tashi. An harbe shi ne a kafaɗar shi. A nan yanzu haka aiki ake mishi. Alhaji Tasi'u ba abin da yake cewa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar ce da dakta, waye ya harbe shi? Ito gaskiya ba mu sani ba, amma police sun bi bayan su, sai dai ba su yi nasarar kama su ba. Ina zaton dai an saka su ne Alhaji, dan shi kaɗai suka harba suka gudu. Inna lillahi yake maimaita, wannan wace irin masifa ce haka? Yaro maraya me yayi wa mutane da suke neman halaka shi? Please doctor, mu je na gan shi. Alhaji, ka kwantar da hankalinka, yanzu aiki ake mishi, insha Allah komai zai daidaita. Haka da ta yi ta kwantarwa da Alhaji hankali har ya samu hankalinsa ya dan kwanta. So ga Usa kuwa sai da suka yi tafiya mai nisan gaske sannan suka shiga wani kango inda suke rayuwarsu. Waya ya ɗauka ya kira Alhaji Tijjani, yana ɗauka ya ce, "Alhaji, yanzu ka ci karenka babu babbaka, mun kawar maka da yaron." Wata irin muguwar dariya Alhaji Tijjani ya ce, "Yawwa mutumina, shi yasa nake son ka, ka iya aiki. Yanzu ka tabbatar dai ya mutu." Alhaji kenan, sai da na ga ya mutu sannan muka bar wajen, yanzu kam sai dai wani ba shi ba. Sosai Alhaji Tijjani ya ji daɗi, nan ya mishi alƙawarin sake turo mishi wani kuɗin. Sosai Alhaji Tijjani ya murna, a bayyane ya furta, "Saura ke Maryam." Duk wayar da yake yi kuwa Hajiya Bilkisu tana jin shi, ita ma murmushin mugunta ta sannan ta juya ta bar wajen. An samu an cire wa Khalil harsashin jikinsa, aka yi mishi ƙarin jini. Dan sosai ya zubar da jini, sannan aka fito da shi zuwa wani ɗaki. Duk da har yanzu bai farfaɗo ba. Alhaji Tasi'u sosai hankalin shi ya tashi ganin Khalil cikin wannan halin. Sai da aka gama komai sannan ya je ya sanar da Hajiya Fatima. Ita ma sosai hankalinta ya tashi don har da kukanta. A lokacin da Alhaji Tasi'u yake faɗa wa Hajiya, a lokacin kuma Rauda ta farka. Abin da ta ji mahaifinta yana faɗa wa mamanta ne ya rikita ta, a take numfashinta ya fara yankewa, ta fara wani irin numfashi. A guje Alhaji ya fita yana kiran dakta domin kawo mata taimako.
Alhaji Tijjani ne suke waya da Hajiya Maryam. Sai fama ga dariya take yi. Ya ce, "Yanzu dai na gama aiki, shikenan hankalinmu sai ya kwanta." Sosai Hajiya Maryam ta ji daɗin labarin da yayan nata ke bata. Cewa ta, "To yanzu ya batun dukiyar tashi?" Dariya ya ce, "Maryam, kin cika gaggawa wallahi. Yau fa ya mutu sannan ban faɗa kowa ba. Ba a zo yi mana gaisuwa ba. Don haka ki yi shiru ki zauna ki yi ta rusa kuka har a gama zaman makoki kafin mu fara batun dukiya. Kai gaskiya ya Allah ya yi maka basira. Ni fa duk ban yi wannan tunanin ba wallahi. Shawarar da ka kawo ta yi daidai, hakan za a yi. Bari tun yanzu na kira 'yan uwa da abokan arziki don a fara zaman makoki." Yawwa, hakan ne ya dace. Ki yi, ni ma gani nan zuwa gidan naku. Dan shiru Hajiya Maryam ta sannan ta ce, "Amma yaya, ina gawarsa take? Kar mutane su zo su fara yi mana tambayoyi muna zazzara idanuwa." Dariya ya sosai sannan ya ce, "Ai ba a ƙasar nan ya mutu ba. To yaushe za a ɗauko gawa a can a kawo nan? Kawai cewa za mu yi a can aka yi mishi jana'iza. To hakan ya yi kyau, sai ka zo." Haka suka rabu sannan Hajiya Maryam ta fara kiran wayan mutane tana kuka tana faɗa musu mutuwar. Ko da Zinat ta ji ta yi kuka sosai saboda burinta bai cika akan Khalil ba. Ya mutu. Gashi babban baƙin cikinta ko sau ɗaya bai taɓa shigowa ɗakinta ba a matsayinta na matar shi, bari har ta yi ciki ta gaje dukiyarsa. Doctors ne a kan Raudat suna ƙoƙarin daidaita numfashinta. Da ƙyar suka samu ya ɗan daidaita.
Allurar bacci suka yi mata, sannan aka ce kowa ya fita a ɗakin, a bar ta ita kaɗai ta huta sosai. Ɗakin da Khalil yake suka nufa, shi ma yana kwance har yanzu bai farfaɗo ba. Sosai Hajiya Fatima take hawaye tana kuka tana faman jera musu addu'a. Shi kanshi Alhaji Tasi'u sai da ya zubda musu da ƙwalla. Ganin irin halin da suke ciki, lokaci ɗaya masifu kala-kala suna tunkarar su. Haka Alhaji Tasi'u da Hajiya Fatima suka kwana ba su rintsa ba. Hankulansu gaba ɗaya yana kan yaransu. Misalin ƙarfe 10 na safe Khalil ya farfaɗo da salati a kan bakinsa. Sannan kuma ya fara kiran Raudat. Lokacin Alhaji Tasi'u yana kansa, Hajiya Fatima kuma tana wajen Raudat wacce har yanzu ba ta cikin nutsuwa. Riƙe hannunsa Alhaji ya ce, "Kwantar da hankalinka Khalil. Raudat tana nan cikin ƙoshin lafiya, please ka samu ka nutsu." Khalil da dasasshiyar murya ya ce, "To Abba, zan iya ganin ta?" Alhaji ya ce mishi, "Dakata, kar ka motsa Khalil, bari na kira dakta." Daga mishi kai yayi alamar to, sannan ya fita ya je ya kira wani likita. Bai daɗe da fita ba suka shigo da wani dakta, nan da nan ya duba shi. Sai da ya mishi tambayoyi sannan ya ce, "Alhaji, ku ba shi abinci ya ci, zan dawo na wanke wajen." Da to Alhaji ya amsa mishi, sannan ya fita ya samo abincin. Khalil bai ci wani abincin kirki ba don wajen da aka harba ba ƙaramin ciwo yake mishi ba. Gashi yana son ganin Raudat. Sai da ya kammala sannan dakta ya shigo da kayan aikinsa ya fara wanke mishi wajen. Sai da ya gama mishi komai sannan Khalil ya ce, "Please dakta, ina so na je na ga matata, zan iya tafiya?" Dakta ne ya dafa mishi kafaɗa sannan ya ce, "Ka kwantar da hankalinka Khalil, kaga kai ma yanzu ba lafiya gare ka ba. Sannan matarka ita ma tana kwance, but insha Allah ita ma ta kusan warkewa. Abin da ya sa ma bata warware ba wannan labarin da ta ji ne na abin da ya same ka shine zuciyarta ta kusan bugawa. Amma mun samu mun shawo kan al'amarin, da yarda Allah za ta miƙe." Tunda dakta ya fara bayani Khalil ya zuba mishi idanu. Sai da ya kai aya sannan ya ce, "Dakta, kana nufin zuciyar Raudat ta kusan bugawa? Please dakta, kar ka ce min wani ciwo na daban ya sake kama ta bayan wanda take fama da shi, please." Ya faɗa muryar shi na rawa. "A'a, yanzu alhamdulillah, addu'a kawai take buƙata, komai ya daidaita yanda ake so." Alhamdulillah kawai ya furta sannan ya miƙe ya shiga toilet ya ɗauro alwala ya fita ya fara rama sallar da ake bin sa a zaune. Tunda Sa'id ya ji labarin mutuwar abokinsa hankalin shi ya mugun tashi. Lambar da ya kira shi da ita ya ta faman kira amma ba ta shiga. Hakan ya tabbatar mishi da Khalil ya mutu. Kuka ya sosai sannan shi ma ya je sanar da iyayensa. Sosai suka yi kukan rashin Khalil sannan suka je gidan shi wajen su Hajiya Maryam suka yi musu gaisuwa. Sosai Hajiya Maryam take kuka, hawaye da majina duk sun ɓata mata gaban hijabinta. Idan ka ganta sai ka tausaya mata, kowa haƙuri yake bata yana hawaye. Zinat kuwa kamar wata mahaukaciya haka ta koma, sai faman ihu take tana birgima a tsakar gida ana ta bata haƙuri. Sosai mutane suke zuwa musu ta'aziyya don Khalil mutum ne na jama'a kuma duk suna mutunci sosai. Haka a ranar suka wuni ana zuwan musu gaisuwa. Alhaji Tijjani ma yana nan da maza a ƙofar gida suna ta karɓar gaisuwa. Bayan Khalil ya idar da sallolin da ake bin sa, tashi yayi da niyyar tafiya wajen Raudat. Sai dai a cikin magungunan da aka bashi akwai na barci a ciki. Nan da nan bacci ya ɗauke shi, bai samu ya je wajen Raudat ɗin ba. A lokacin kuma jikinta ya yi tsanani sosai don gaba ɗaya an gama sallamawa. Babu abin da take sai salati don wani mugun ciwon ciki ne ya sake bige ta sosai ta galabaita. Duk da likitoci suna iya bakin ƙoƙarinsu, bugun zuciyarta ne ya soma raguwa, nan fa aka shiga ba ta taimakon gaggawa. Suna cikin mata aikin numfashi, numfashinta ya ɗauke da suka gama duk wani gwaje-gwaje aka tabbatar da ta mutu, sannan aka rufe ta suka fito. Su Alhaji da Hajiya suka samu tsaye bakin ƙofar sai faman Safa da Marwa suke, hankalinsu ya kasa kwanciya. Suna ganin doctor sun fito suka yi wajensu da sauri suna tambaya ya jikin 'yar tasu. Haƙuri suka ba su sannan suka ce Allah ya yi mata cikawa. Gaba ɗaya suka haɗa baki da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin Hajiya Fatima ta faɗi ita ma sumammiya. Sosai Alhaji Tasi'u ya shiga tashin hankali don gaba ɗaya ya rasa abin da zai yi. Wasu nas ne suka ɗauki Hajiya Fatima suka shiga da ita ciki. Sosai Alhaji Tasi'u ya rikice ya shiga ɗakin da Raudat take. Cikin fuskarta ya shiga ɗakin da Raudat take ciki, fuskarta ya buɗe ya fara Tofa mata addu'a yana kuka. Sosai ya daɗe yana mata addu'a, sai da wata nas ta sanar da shi da Hajiya ta farka, sannan ya fita ya nufi ɗakin da aka kai ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Maman Hanif, nake ce.